Yasa in ka tashi aikin alkhairi ko shedan kadai, in ka yi niyyar ba mutum jaka 10 yau, to in ka bari aka kai gobe tana yawa biyar da samu, saboda shawara da ka canza. Mun gane ko? Sannan kuma munafukai suna iya zuwa. Shi yasa galibin masu kuɗi in suna shawara da wasu ba za su yi kowa alkhairi. In kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da matsayi, to in ka tashi aikin alkhairi galibi bari tsaya a shawara da wani. Muna ganewa, saboda mutane suna bakin cikin aikin wani alkhairi. Galibin waɗanda suke kewaye masu ba ke kewaye da masu kuɗi ba mutane da gari ba. Galibin wanda ke kewaye da masu mulki ba mutane da gari ba. Ina fata ku ce kullum sun fi son aka karkata zuwa ga sharri. Shi yasa kullum sai su ta kawo illoli. Allah kai mana sani. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a darasinmu da muke gabatarwa na mako-mako ran Talata a nan masallacin Mai Kadizar da yake nan garin Yamai a babban birnin jamhuriyar Nijar. Wancan sati muna cikin muƙama ta 49, ba mu kai ƙarshen ta ba sai lokaci muna halinsa. Kenan yau dai za mu yi ƙoƙari mu gani mun karkare, mun kai ƙarshen wannan muƙama da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka kai ƙarshen ta bayan sallar isha, za a taɓa muƙama ta 50 kaɗan. In ya so zaɓi ya rage, ko sati na sama a zo a ƙara sata, ko kuma in lokaci ya ƙure, sallah ta kusanto, a bari kuma sai an tara karatu a ƙara samu kawa sannan a abin nan. Yanzu za mu shawara daga bayan shawara. To, yau ne ga nawa ne ga watan Turawa, na watan Musulunci 25 ko? Yawwa. Watan 11, Zulqa'ada kenan. Malaman lokaci sun ce ba a cewa Zulqa'ida. Hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 5 ko? Miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalam shekara ta 2026. To yau za mu tashi ne ina ganin a ƙarshe-ƙarshen safha ta 578. An gane ku, ƙarshe-ƙarshen take ba. A cikin muƙama ta 49. Haka ne ko ba haka ba? Za mu tashi wa idza khuyyirta. Haka ne ko ba haka ba? To wa idza khuyyirta, inji Abu Zaid yana faɗin shi wasiya. An gane ko? Idan wato aka baka zaɓi, shine khuyyirta. Idan aka baka wato zaɓi, sun ce asalin shi kalima ta khuyyirta daga khairu ne, asalin ta khayara ne. Wasu ka ce a'a, asalin khuyyirta wato khawara ne. Amma zance mafi inganci an fi rinjaye da asalin kalmar daga kha'un ya'un ra'un. Duk da yake su malaman sun ce a asalin ta daga kha'un wawun ra'un ne, ko kuma dama guda biyu ne. An gane ko? Kina yan asalin ta wawun ne, kalbukin wawun an kai ta koma ya'un. Ban sani ko mun fahimta ba. Almuhimmu dai, wa idza khuyyirta, idan aka baka zabi, Allah ya ka ce wa idza khuyyirta, Allah yake ba su da haka ne.
Ɗimuwar
An ka ɗimautar da kai. To baina zarratin, in aka baka zaɓi tsakanin zarra, zarra suka ce shine aqallu shay, ƙaramin abu. Ina fata an fahimci. Amma kuma ana rama wasu suna cewa zarra shine aqallu da asgharu al-khalaiq, abu halitta mafi karanci, ko ba haka ba? Wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske. Duk da yake zarra wasu Laraba suna nufin tururuwa.
An gane ko? Wasu suka ce zarra shi ne abin da ake gani cikin ba microscope, kayan microscope, kamar filetar taga ko window, idan aka kukkulle ta akwai wasu ɗan ƙananan kusaye kafafi waɗanda za ka wani abu yana yawo ɗan ƙarami. Sun ka ce to wannan abin shi ake kira zarra. To in mun fassara zarra a cikin Alƙur'ani da wannan ko da namla, ba za a iya cikin da ba za a iya cewa an yi kuskure ba, saboda a zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tururuwa, kuma wancan din ma tana yiwa akwai ta, ma'ana tana yiwa suna ganin ta ita ake nufi. Amma wani ke fassara shi da zarra waccan ta microscope, to wannan kuskure ne. Dan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabbai babu shi. Kenan za ka fassara Qur'ani ne da abin da babu wancan lokaci. Sai dai in ka tafi cewa zarra kinayatun an sigha, tana nufin ƙaramin abu, to nan kaga sai wanka ta atomic ta samu shiga. Mun gane ko? Yawwa, atom. Sai kuma abin nan cewa ita ce mafi ƙarancin halitta, ko da mun ɗauki cewa wancan ce ta window, ko ba haka ba ne, tun da wannan abin da ake gani window ya fi karanci daga tururuwa. To duk da haka ko tururuwa ce ko wancan din ce ko ma wacce ce, ba ita ce asghar shay ba. Domin Allah subhanahu wataala a cikin suratu Yunus yake cewa wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wa la fis sama' wa la asghara min dhalika wa la akbar. Qur'ani ya nuna akwai abin da fi zarra zama ƙarami. To mene ne shi? Allah bai faɗa mana ba, in ya faɗa mana shi kenan. Kuma bai gaya mana ba tunda ya ce akwai shi, akwai shi.
Na'am.
Amin. To ya ce wa idza khuyyirta, idan aka baka zabi, baina zarratin, tsakanin dan ƙaramin abu. Asalin zarra fi'ilin shi daga babi na zarra ya arma.
Zarra.
Ya zirru ko ya zarru ko ya zurru.
Ya zirru.
A'a. Babi kataba, zarra ya zurru shine wato ana nufin yayi watsar da abu, ma'ana ya daidaita shi, shine malaman da suke cewa nashara shay'a. An gane ko? Yawwa. Ana iya cewa zarra al-milh fi ta'am, ana rama. Kaga ya watsa gishiri kenan ko ya bar da za a cewa. Sannan wani lokaci kalma ta zarra, an gane ko, tana nufin wato abin nan shine wato tala'a, ana cewa zarrati shamsu ay tala'at. Na ba ta fahimci. Kawo. Mutai ko? Shi ake kira abin nan zarrur ramat. An watsa wa mutum toka a ido kuma ce haɓi. Shi wannan da larabci, zarr da zalu. Wanda kamar yana so a yi wasa a ce an yi wasa da hankalin mutum ke, saboda ya watsa ma hayaki a wannan toka a ido kafin ka kare an yi an biya buƙata. Kuma kai hattara akwai zarayar zuru. An gane ko? واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. Wancan zarani ya zuru, kuma ko zarra ya zuru. To, in an ka ce za a baka zarratin, ma'ana ka ce ɗan ƙaramin abu, ko ka ce za a baka yanzu kuɗi mankudatin a hannu, amma kaɗan. Na fata fahimci, kamar mutum ce zai baka dala 20 zarra, ko mu ce kucika wanda yake a Najeriya, wanda ya san kucika ne yanzu ta bace, ko kwandala. Ko? Mankuda za a baka ita yanzu a hannu, shine mankuda. Naqada yanqudu, shi na nufin at-tamyiz, karar da abu. Ko kuma naqada yanqudu, ya bashi abu a hannu, ko ba haka da ba ne? Ko kuma naqada yanqudu, ya bambanta tsakanin mai kyau da wanda bai da kyau. Shi yasa zaka ji malamai sun ce karatu sai an yi ma naƙadin shi, ma'ana sai an yi maka bayani, sai an tantance maka ka gane abin da ake nufi. Muna a cikin ilimin adab ya an ka ce naqd, abin da muka ɗauka shine a bayyana abubuwan da ba su da kyau. A'a, asalin naqd yana nuna ka bayyana mai kyau sannan ka bayyana wanda bai da kyau. To mu ko yanzu matsalar mu, mutum in zai naƙadi, an gane ko, bai bayyana mahasin. In mutum yayi muhadara ko yayi khutba ko yayi karatu, ya kamata awwalan tashkuruhu ala juhudihi alladhi qaddam. Na biyu, ka bayyana irin abubuwa masu kyau da ke ciki. To in kana da waɗansu abubuwa ma'akhir ko mudakhala Ko kuma waɗansu abubuwa da tana yiwa kai ne ka fahimce su ba daidai ba, sai ka bijiro da su. To muku yanzu mutane a ba ruwansu, in ka yi karatu na minti 60 ba zancen sai ka yi kuskure a cikin minti 1, to wancan mintin 59 ba ruwansu da su. Na fata ku ce su dai su ɗauko inda dai akwai kuskuren kawai su bayyana. To aka ce haka za a yi, wa zai hita? Muna gane ba? To yana da cikin abubuwan da ya kamata mu gane, ilmun naqd akwai shi, an-naqdul adabi da sauransu, da kuma inda naqd yake shiga da inda naqd baya shiga. Domin ba a naqdin alqur'ani a ce akwai kuskure cikin alqur'ani, ba a naqdin sunna in ta inganta, ko ba ka ga ba ne? Yawwa, don wayannan kafirci. Ala ayyati hal, baina dharratin mawquda, a baka yanzu a hannunka kuɗi ɗan kaɗan, an gane ko, wa durratin mawquda, da kuma durra lu'lu'u, in ji malaman zaure, lu'lu'i mawquda, an gane ko, wanda an kai maka alƙawari, ma'ana a ce maka yau yanzu za a baka ɗan majika guda ko ₦1000, gobe kuma ko bayan sati ɗaya za a baka ₦10,000. Shi ne mawuda, daga wa'ada ya'i, sai ya zama to maw'ud da ainu, an gane ko. Wal yawmil maw'ud, mutane ko kuma wal yawmil maw'ud na suka ce maw'ud, ba nunun ba ce, wawun ce. Sannan kuma akwai wa'ada da alhamza, ba wa'ada ba da ainu, shi ko da nufin turbuɗe mutum da ransa. Wa idhal maw'udatu su'ilat, maw'udatu, eh, sai mutane su ce wa idhal maw'udatu. Allah ya kyauta. To Hariri ya ce famil, in an ce za a baka 1000 misali, misali da bayar ba ce zan ba nufin 1000, ma'ana za a baka ɗan abu kaɗan, ɗan kuɗi waɗanda suke misali yanzu kaɗan da kuma masu yawa amma ba yanzu ba. Ya ce famil ilan naqdi, ka karkata zuwa ga naqd, abinda za a baka a hannu, naqdan kenan. Shi yasa wajen aure za ku sun ce an biya sadaki na kaɗan, ko na kaɗan ba suka ce, eh, ba su, eh, lakadan. In an ce akwai masu cewa lakadan, akwai masu cewa ni na kaɗan. To kaga an ce abin nan lakadan, lakada yarkudu, wannan sai an bincike shi a ruwa. Amma dai shi nakadan ana nufin abin da bai da albarka. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. An gane ko? To amma da yake Allah yana aiki ne da niyyar mutum ba da abin da ya faɗa ba da bakinsa, kaga ba za a kama su ba. Ko kuma a ce a yaren Hausa shi kenan kalmar ta koma na kada, eh, ba larabci ake nufi ba, shi kenan ba. To famil ila naqdi, Hariri ya ce ka karkata zuwa ga inda za a baka yanzu, wa faddil al-yawma ala al-ghadi, ka fifita yau akan gobe, ma'ana abin da zaka samu yanzu ka fifita shi abin da zai zo gobe. Dan mi Hariri ya faɗi wannan? Yace fa inna lit-ta'khiri afatu, domin shi jinkiri yana da illoli. Afa shine aibi ko rashin lafiya, an gane ko? Yana da aibobi da an ce an jinkirta abu, to tana yawa a samu munafukai, an gane ko? Shi yasa in ka tashi aikin alkhairi, ko shedan kadai, in ka yi niyyar ba mutum jaka 10 yau, to in ka bari aka kai gobe, tana yawa biyar da samu, saboda shawara da ka canza. Mun gane ko? Sannan kuma munafukai suna iya zuwa. Shi yasa galibin masu kuɗi in suna shawara da wasu, ba za su yi kowa alkhairi ba. In kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da matsayi, to in ka tashi aikin alkhairi galibi bari tsaya a shawara da wani. Muna ganewa? Saboda mutane suna bakin cikin ayi wani alkhairi. Galibin waɗanda suke kewaye masu ba ke kewaye da masu kuɗi ba mutane da gari ba. Galibin wanda ke kewaye da masu mulki ba mutane da gari ba. Ina fata ku ce kullum sun fi son aka karkata zuwa ga sharri. Shi yasa kullum sai su ta kawo illoli. Allah kai mana sani. To walil azaimi badawatu, al azaim jam'i ne na azima, azima ainu da ainul arama, ko ba ka ba ne? To shi kuma azima tana nufin karfan niyya, alqasdul muakkad, an gane ko? Niyya wanda an ka ƙarfafa ita ake cewa wato azima, an gane ko? Walil azaim, niyoyi suna da badawat, abubuwan da suke bayyana daga bada ya budu buduwan, sai aka ce badawat, abinda zai bayyana daga baya. Thumma badalahum min ba'di ma ra'awul ayat la yasjununnahu hatta hin. Mun gane wannan kyau ko? To azima kenan, karamar babban niyya. Allah ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika Azmi al-umur, niyyar da sai an daure ta, al'amura ne suna buƙatar karfar niyya. Mutanabbi ya ce ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim wa ta'ti ala qadri al-kirami makarim wa ta'zumu fi ayni as-saghir sigharuha wa tasghuru fi ayni al-azim al-'adha'im.
Na'am.
Ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim, ba ka ba ne, daidai gwargwadon niyyar mutum al'amura suke zuwa. Wa ta'ti ala qadri al-kirami makarim, al'amura masu girma daidai girman mutum suke zuwa. Ma'ana wanda daidai ƙoƙarinka da niyyarka daidai abin da zaka iya zartarwa a cikin al'umma. Da yawan mu nan muna son, wato yana daga cikin mushkilar da muke fama da ita, suna daga cikin mushkila ta tarbiyyantar da 'ya'ya da al'umma. Muna ƙoƙarin mu nuna cilasta mutane akan abubuwan da ba su da niyya akai. Kafin ka cilasta mutum ya yi abu, yi ƙoƙari ka nuna masa muhimmancin sai san muhimmancinsa. Mu kuma sai ka nuna a'a, kai da ƙarfi za ka saka a yi. To in kana cilastawa mutane ba su muhimmancin abu da ka daga babu abin. Shi yasa Afirka canza ta ana buƙatar a wayar ma mutane da kai su san muhimmancin abin da ake kiransu zuwa gare shi. Muna ganewa? Domin duk abu in baka san muhimmancinsa ba, to cilas ne ya kama maka. Muna ganewa? To wannan bai da amfani. Mace ta aure mutum yana da riko da addini, bari nuna mata in kana nan dole sai an yi kaza da addini, sai an sa hijabi. A yau hijabin wa ya ce a sa shi? Allah ya ce a sa ko kai? To yanzu idan ta aure mutum yana cikin sa hijabi, yana nuna mata nashi, to ran da ya rabu da ita ko ya mutu, shikenan ta aure wani wanda ba ruwan ta ba da wani mai hijabi ko da kawai wanda ta samu kuma za ta aure, in ya cika a sa hijabi ba za a sa. Kenan hijabi ya zama nawa? A wancan. Allah ya kyauta. Yace wa ta'qumu fi ayni as-saghiri sigharuha, ƙaramin abu sai ya zama babba a wajen ƙaramin mutum. Wa tasghuru fi ayni al-azim al-azim, kuma babban abu sai ya zama to ƙaramin abu ga wanda yake babba. Na ba ta fahimci ba, ba ka da ba ne abin da kai kake gani babba, wani yake gani shi ƙarami. To amma kuma wannan ya kamata ya zama to cikin aikin alkhairi da sharri. Idan ya zamanto wato aikin sharri mai girma kana ganin shi ƙarami, to ka halaka. Amma idan ya zamanto aikin alkhairi babba kana ganin shi ƙarami, ka rabauta. Shi yasa kullum aikin alkhairi bai rinka wani ƙoƙari ka rinka dubin cewa aikin kana alkhairi kaɗan ne, to kullum sai ka ƙara. Ziyadatul khairi fi istiqlalihi da larabawa. Wato cikin ƙarin in ana son mutum ya rinka daɗa alkhairi, ko in kana son ka ƙara yawaita alkhairi, to kullum ka rinka ganin kayi kaɗan, bari ganin kayi mai yawa. To mutai ko ya ce to walil idati mu'aqibatu lil idat, asli idat wa idat ne daga wa'ad, alƙawulla suna da ko mu'aqibat, abubuwan da za su zo baya, daga aqaba yaqub, sai an kasa aqaba yu'aqibu ta'qiban, kenan sulatin shi aqaba yaqub ne, an gane ko? Aqaba shay'a yaqubuhu, ana nufin wato lokacin ya daure shi ko ya biyo bayan shi. Akwai al'aqab, aqaba shay'a ay shaddahu bil aqab. Al'aqab ita ce mi igiya ko yagiya, an gane ko? Kuma aqaba shay'a yaqubuhu ja'a ba'dahu ay talawu. To almuhimu dai akwai abubuwan da suke biyowa baya. Shi yasa Allah ya ce a cikin suratul ra'd lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mu'aqibat malamai suka ce nan mala'iku ne, kenan lahu mala'ikatun mu'aqibat, an shafi mala'ika. Akwai mala'iku da suke bi bayan sa, waɗanda suke tsare ɗan adam. Allah yana sa wa mala'iku da suke tsare mutum, in ba da haka ba da sai ka halaka. Allah ke gudu sani. Yace to wa bainaha, tsakanin alƙawulla, wa bainan najazi, da kuma najaz, tabbatar da su. Shi najaza alramma fi'ili ne na babu kataba, najaza yanjuzu, kuma wani wasu suna suna cewa najiza yanjazu, shine tabbatuwar abu, zartuwarsa, an gane ko? To tsakanin tabbatuwar alkawari, an gane ko, aqabatun, akwai aqaba, an gane ko, shine wato a ce taskaro, abin da zai gittu baya, kama abin da zai gitta ya hana a yau abu. Ya ce wa ayyu aqabatin, kai mamakin irin abubuwan da za su gitta, domin duniya al'amura kullum matsaloli za su iya bijiro a lokacin da ba sa tsammani ba, an gane ko? Aqaba shine abin da yake wato mai wahala, kamar daga hawan tudu ne ka hau sai da wato abu ne mai wahala. Shi yasa Allah ce falaka amal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku aw it'amun fi yawmin yatiman dha maqraba aw miskinan. Wa abubuwa ne masu yawa. Sai ce mi wa alayka bis sabri ulil azmi, Na umurce ka na alayka harful jarri na da kafin, amma ba harful jarri ake nufi ba, domin na alayka kanka, a'a, alayka sai a ce ismu fi'lu amr. Cikin larabci akwai ismu fi'lu amrin, akwai ismu fi'lu madin, akwai ismu fi'lu mudari. Sai ka san su, ka san aikin su, ka san bambancin su kuma tsakanin ka san alfarqu bayna fi'l al-madi wa ismu fi'l al-madi, da kuma fi'l al-mudari wa ismu fi'l al-mudari, wa fi'l al-amr wa ismu fi'l al-amr. In ba haka ba aiki na gare ka. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, kaga alaikum anfusakum, shi alaikum ismu fi'l amri da anfusakum maf'ulun bihi. An gane ko? In baka san wannan ba sai ka fada ka ce alaikum anfusakum, kan kuna kan ai bai da ba to ko wani la yare shi da ni shi da tashi abin nan. To na umurce ka bi sabri ulil azmi, da hankurin nan na ulul azmi. Ulul azmi su ne waɗanda Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul a cikin suratul Ahqaf. Ayi saɓani kansu, wanda suka ce su ne guda biyar da ke cikin suratul Ahzab, wasu malamai ko wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Wanda su daga cikin malamai suka ce a'a, su ne wanda ke cikin suratul An'am wanda aka jiro guda 18, tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. To duk da haka ne akwai sabanin malamai akan wannan. Wasu daga cikin malamai sun tafi cewa shi Adamu bai daga cikin su. An gane ko? Don an ce wa laqad ahidna ila Adamu min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. To sabanin rusul an kace shi Annabi Adamu nabiyyun, to asalan babu ma zancen ma a kawo shi da shi cikin rusul ba. Muna ganewa kenan zancen ma ka kawo shi wanda ba kota su ba, tunda sai ya zama sunna bai zama to bai daga cikin ulul azmi rusul, tunda an ce rusul shi bai daga cikin rusul, bai ma za bai na jama'a sa shi. Wasu malamai sun ce a'a, Adamu rasul ne, tunda an ce nabiyyun ne mukallaf wanda tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma babu wani Annabi Adamu bai aiki da shari'a da ta wani annabi ba ko ta wani manzo. Kenan dole an bashi tashi shari'a wanda al'umma shi ta yi amfani da ita, don haka rasulun ne. Muna gane ba? Kenan sai da mutu ya shiga cikin rusul, amma bai shiga cikin ulul azmi na rusul, domin an ce walam najid lahu azma. To kuma hadisi ya zo za a ce ma annabi Nuhu anta awwalur rusuli, ko aka bari wani zai fakewa da wannan, a'a, awwaliya ce muqayyada, anta awwalur rusuli ba'da zuhuri shirki. To wallahi ku ta ku kutsa wa masaloli ku gane da inda aka karɓo su, suna ba ku shawara. Sai shi wani jiran ɗaya ka ce haka nan da ba haka nan da ba haka, sai haka ji dalilan da za a kawo. To mu tahi in ji balle malam balle wani Najeriya. Sai ce ni ulul azmi na rusul ko ya ce ni ban ji ba.
ورفق ذوي الحزم.
Yawwa, wa rifqi, da irin rifqa, tausayin nan, ko ba shi ba ne? Yawwa, rifqi, shi fi'ili na rifqi yana nufin tausayi. To yana da abuwa daban-daban kamar da malamai suka kawo shi. Akwai rafaqa yarfaqu, babu fataha. Akwai rafiqa yarfaqu, alramma fariha yafrahu. Sannan akwai rafaqa yarfuqu, alramma. Duk dai galibi yana nufin wato tausayi kenan, ko kuma yana nufin abokantaka. Wa hasuna ulaika rafiqa, da ba ko dole abokantaka ce ka sai ya bi ka sannu sannu, dan an garaje yawa ba a yi takalmi. Almuhimmu dai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ar-rifq la yakun fi shay'in illa zanahu. Ba a taɓa samun wato tausayi ba da kuma mi wato sauƙaƙawa a cikin al'amari face sai abin ya wannan sauƙaƙawa ta yi ta san ado gare shi. Kuma wa ma nuzi min shay'in illa, duk in an cire, hadisi ne na Ummu na Aisha ko ba haka ba ne, in an cire cikin abu to sai ka iska abu ya lalace. Shi yasa in tsanani yayi wa al'amari lalace suke. Kakkai da ka san mai tsanani a cikin al'amari, ba haka ne ake son rayuwa ba. Kuma kai kanka in kan matsa to al'amuran ka kai kanka za su lalace maka. Allah ya kyauta. To Yuhibbu rifqa ko to wa rifqi zawil Hazmi, ka zaman to kana da tausayin na irin na zawil Hazmi, amma ma abuta kyakkyawan niyya.
إن الله رفيق.
Alhazm daurarren niyya, asalin hazama daure abu, shi yasa ana cewa hazama yahzumu alramma, babu kataba yaktubu. Kuma ana cewa hazama yahzimu, babi na jalasa yajlisu, ya daure abu. Yace to wajanib ko ka nisanci ko ina da ya ce khurqal mushtaqi, irin wautan nan shi ne khurqal mushtaqi, Wautan nan ta wani mutumin da ya fusata, ka san mutum ya fusata wawa yake kuma ko bi hankali shi. Eh, babi ne na kharaqa al-ramma ya khruqu, ko ba ka ba ne, shine ya tsaga abu. An gane ko? Yawwa. Sannan kuma shi wanga na akhraq daga babi ne na karuma al-ramma, sai a ce ni karuma ya karumu, kharuqa ya khruqu, fa huwa akhraq, ya kuma bi ya kuma wawa. Al-mushtaqqa asalin shi daga shaqa ya shitu ne, ihtaraqa, tashin wuta. An gane ko? Shaqa ya shitu, to ishtaqa hushin shi wato ya hasu saboda zuciya dai in ta hushi ya kama zuciya ko bakin ciki za ka kuma ta kama da wuta ne jamra ko azama. Eh, wa takhallaq, ka dabi'antu bi khuluqi as-sabq, ko da dabi'an nan ta as-sabq, ko as-sabq ba ne? Eh, kan mutum fassara shi ba karanta ba daidai ba kaga daga almuhimmu sabq shine wato dabi'a mai sauƙi. Babin shi daga sabuqa yasbutu al-ramma, tana nufin istarsala, abu ya saku kenan, ko kuma wato ya ce sabuqa sahula, abu yayi sauƙi, ko sabuqa abu ya miƙe bai yi kwanoni ba. Galibi ga gashi ake amfani da wannan, domin gashi ya ci kushe da shi wato alja'at. Sai ce ni wa qayyid darahima, eh, wa qayyid ko Dirhama.
Dirhama.
Wa qayyid, ka dabaibaici, amma da nufin ka tsuke ko ka daure ad-dirhama, dirhaminka, birraiqi, ko ba ka ba ne?
الربط.
Ga birrabti ko? Yau birrabti da ar-rabta, rabta shine daurewa, ma'ana in kana da kuɗi ka daure su, ma'ana ka san inda ka kai ajiye su, ko ba daurewa irin wannan mutum da can da galibi mutane da dan burga ne gare su inda ake saka kuɗi wajen su ɗan raga sai ga ana tsukewa, ko ba ka ba ne? Shi kuma Imamu Shafi'i da ya damu da ilimi sai ce bi al-ilmu saydun wal kitabatu qayyun, qayyid suyudaka bil hibal al wafiqa, wa min al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukuha bayna al khalaiqi taliqa. Kaga ilimi saydun farauta ne, wal kitabatu qayyun, da wato al kitaba rubutu shi ne ke da mai ce ilimi. Yace to qayyid suyudaka bil hibal al wafiqa, ka daure abin da ka farauto da igiyoyi masu ƙarfi ko yagiya mai ƙarfi. Wa min al hamaqati, yana daga cikin wauta, an tasida ghazalatan, ka farauto mi barewa, wa tatrukuha bayna al khalaiq talika, ko kuma ta tsakiyar mutane tana yawo, ba sai a kame ba. Ka je kai rubutun ilimi, masalolin ilimi kamar su gani wani muke ka shiga ni yanzu ya zuba musu ruwa su lalaci shi mai da ka baya. Allah ya kyauta. Ko ya kunna musu wuta tunda wani bincike abai son kai ka yi shi bai yi ba, ka ba da lokacin ka ga ilimi, shi ko ba da lokaci da kira dole ya ji bakin ciki. Allah kai mun sani. To mutahi rabata sai a ce mi yarbitu, an gane ko? Ko yarbutu, ko sun ce yarbutu, yarbitu ko yarbutu, duka ana fara. Wa rabatna ala qulubihim, ko ba ka bari wali abin da idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu, idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Sai ce mi wa shub ko
نعم.
ban ji ba.
وشب البذل.
Yawa, wa shubil bazla bil dabti. Shub al'amma, shub cuɗanyawa ne ko shaba ya shubu shi ne wato cuɗanya ko? To shub ka cuɗanya, mislu qala ya kuma sai ka ce mi qul. To kaga shaba ya shubu, shub al'amma ya hito ko?
نعم.
To kenan ba fi'ilin shaba ya shubu ne, amma an ce wasu Larabawa suna cewa shaba ya shibu, ma'ana wancan ko shaba ya shibu ainihin hudura ne na tsufa ne, amma dai sun ce kowanne ana amfani da shi.
نعم.
To tana yi ba wasu Larabawa su yi amfani da almuhimmu ka cuɗan yadda albazla basuwa, bazala yabzuru ko bazala yabzilu bidabti, da kuma ad-dabta shine daure abu. Shi yasa galibin Larabawa bisa su da kawo da sai suka bidabt, ma'ana daidai ke.
نعم.
Eh, dabata yadbitu ko dabata yadbutu, babu kataba kenan, ya kiyaye abu, hafizahu wa salahu. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, wa bi istinbat ne zuwa ga alqur'ani, kamar da Allah ce kar ka sanya hannunka maghlulatan daurara, an gane ko, ila unuqika, zuwa ga wuyanka. Ghulla shi an daure abu ko.
نعم.
Wala tabsutha kullal bast, ka buɗe hannunka kuma ka sake shi sake wawai ko kidan fa ta da malum mahsura. Nan yana ba da ilmul iqtisadi ko ba ka ba ne? Kaga cikin alqur'ani ya kawo wannan.
Na'am.
To ghalla kuma ana cewa ghallahu ya ghulluhu, ya daure shi. An gane ko babu fa'ala yaf'ul kidan ghalla asalin shi ghalala ya ghullu ya ghullu. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Yace wa mata na ba bika balalu, duk lokacin da wani gari ya kiyama na ba asalin shi shine wato kaucewar takobi, ya buga sai ya kauce. To na ba ne malaman zuwa suna fassara shi game da takobi da kushewa, ma'ana ne idan gari maka zahi, bari ka ce maka gari ya gari akwai wata jaka sunan ta gari ya yi zahi. To in gari ya maka zahi ko ya yi ma haƙuri, na ba bika balalu ko auna maka fihi kamar ko kuma kamar bakin ciki na baka ya sauko maka daga na mai muku kenan, ya sauko ma fihi a cikin shi, sai ce mi fa mutta minhu amalaka, ka yanke burinka daga wannan gari. Kamat babi ne na fa'il fariha yafrahu kamida yakmalu, ko ba ka ba ne yayi bakin ciki. Limithli hadha yadhuqu alqalbu min kamalin in kana fil qalbi islamun wa iman, in ta wal baqa'i rabbi. Karshen kasidarsa ya ce to fa mutta minhu, ka yanke shine mutta al-rabba, daga nan ka samu talaqul batti, al-battu huwa al-qat'u.
Na'am.
An gane ko al-rabba? Ana cewa batta ya buttu ko batta ya bittu. An gane ko ba na bata ya bitu ba fa, wancan na bata ya bitu da wannan. Amalaka al'amal ko shine buri, jami'i ne na amal da alhamza ba ainun ba.
Na'am.
Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal da alhamza, kanka ce amal.
Na'am.
Eh, fi'ilin shi amala ya'muru al-rabba.
Na'am.
Eh, amala ya'muru. Wasrah ko anhu jamalaka, ko ka yanke tsammanin ka burin ka daga wannan gari, minhu daga wannan gari. Eh, garin ka bar shi kai ta kanka, in ka harkoki sun kyama sai ka ta kanka ba. Bahaushe ma ce ba shi in yayi yawa.
Yana wani gari.
A'a, ba shi in yayi yawa. Kafa ga biya ne. Wasrah anhu jamalaka, wasrah anhu jamalaka, ka kora wato raƙumin ka kai ta tahiya. In zamani kana sai mu ce raƙumi ko mota ko ba kana ba ne. Wasu ma jirgi suka ɗauka su ne sun kwashi dukiyar mutane, su ta su ture ko ƙasashen Larabawa su canje dukiyar su dawo ko kuma su zauna can. Wani kuma dan cin amana na ya san jujoji da notar shi ci kuɗin mutane ce kuma ko ina mai zuwa duk inda za ka kai ka kai shi. Eh, to ka ai da an yi ma mummuna addu'a kare ka ta kai, tunda wanda ka ci amana je ko bai ma addu'a wani ta halaka ka. Zalunci ne ba a gaba lahiya. To balan kana mutane sun tashi da su maka addu'a ko ba ka ba ne? Allah ya kyauta. To wasrah anhu jamalaka, ka kora raƙuminka ko saraha yasrahu wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Fa khairul bilad, ya ce mafi alkhairin gari ko ma jamalaka, garin da yayi ya ƙawata ka. Sai a ce jamala alramma yajmalu kuma jammalaka na so lafin shi ke ba ruwayin shi ba, shi jammala yujammilu tajmilan. To shi ko sulafin shi jamala yajmalu ko jamala yajmilu ko jamala yajmulu, yana nuna ya ƙawata ka. Ai da mashin saka ganin masu larabci ba su sun fi yi sulafi, saboda sulafi ba bai shafa asali ba. Da ka karu ba sai ka ce a ali tadaifi ali quwwa ba za ka yi ma wayo.
هذا يفعل.
Ha wayo. To almuhimmu jamalahu dai tana nufin kawatawa, kuma lokacin jamalahu tana nufin mi narkar da abu. In ka diba cikin hadisin Yahudu wanda an kal'ance su fajamaluha, da Allah ya haramta musu ashhum fajamaluha, akwai riwaya fajamaluha kuma akwai riwaya fajamaluha, sai suka narkar da idan wani lokacin tana nufin narkarwa. To ba sai ko sai ce mi wala tastasqilanna ar-rihla, kakkaji nauyin balaguro, ko ba shi ba ne? Yawwa, ar-rihla ana cewa rahala yarhalu ko rahala yarhulu. Tastasqilanna daga saqula yasqul, abu ya yi nauyi. Bahaushe ce wala takrahanna an-nuqla, kakkaji bakin cikin an-nuqlata shine wato cirata.
Ka tashi na kala yankuru shine ka cira ko abu, amma da nufin annuqla shine balaguro, ka tashi ka cira ta. Takraha daga ka ji kyama, kariha yakrahu. An gane ko? Yawwa. Fuqara ya ce innal ula haddathatni wa hiya sadiqatun fi ma tuhaddithu anna al-'izza fi an-nuqal. Abin nan Bahaushe ya ce gari ina ji daɗi shi ne gari ba mi ba, ba na saba ba. Inda kaka samu harkoki ko garin ku ne, shi yasa da yawan mutane ma sai ga garin su suka bari, sai a ce wai mutum bai yi aiki garin su. A wani lokacin samu ne ba kai inda kake samu can ne a wurin ka ko ka bari. To sai aka da kuka mutu, sai aka da kuka mutu a garin su. Shi Allah bai ce sai garin ku baka ba, in ya ga ba shi baka garin ku, ya ga bai ba. Da aka yi kan harkoki sun jaye ta kanka don dariyar ka za a fara yi in ba ka da kuɗi, kuma in ba ka yi Allah ba hauka cewa ka kai dan ana dariyar ka kana da talauci sai kai da to alamun hauka sun duke, sai ka koma kana keɓe ciwo. Da yawan mutane da sun ka haukace Afirka, sauran masu hankali da sun ka haukace, talauci gare su, ƴan uwa sun kasa a yi taro a samun mai jari, sai a yi ta dariya dan sai shi haukace. Fa inna a'lama shari'atina, lalle manya manyan malaman shari'ar mu, a'lam ko asalin a'lam yana nufin tuta ko kuma mi babban dutse, wal hul jawari munsha'atu fil bahri kal a'lam. To su malamai kamar haka suke, kamar babban dutse ne daga nesa, su ne hasken al'umma. Wa ashiyakha ashiratina, da kuma shehunan ashiran mu, ƴan uwan mu ko family din mu ko family mu ko dangin mu ko an gane ko ashira in ka diba sun ka ci tana iya ɗaukar kaka kusan na shida ko na bakwai. In ka diba cin al'azmun nabi watan abin nan kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum, sai ce mi wa ashiratukum. To kuma manzo Allah sallallahu da aka ce wa anzir ashirataka, sai ya kira har kakan shi da nawa, sai ba da musu ce daga nan za a gane cewa kalma ta ashira tana iya ɗaukar har kaka na shida ne ko na bakwai ko zuwa na goma. Ka koma can dai cikin al'azmun nabi za ka ga wannan bayanin cikin suratul Tauba. Sai ce ni ajma'u, sun yi ijma'i, asalin shi daga jama'a ya jima'u ko fa'ala yaf'alu, amma sai aka samu ajma'a yujmi'u ijma'a. Sun yi ijma'i ala anna al-harakata baraka, cewa haraka motsawa, da nan aka samu harka, cewa motsi akwai albarka tare da shi, sai ka yi hattara baraka, sai a ce baraka yubariku, nan ne ake cewa zancen albarka, amma an ka ce baruka shine ya durkusa. An gane ko? Sun ka ce wancan ta albarka daga albirkatu, alma'ul kathir, shine ruwa wanda yake mai yawa, ko abin da tafki, domin yadda tafki mutane suke sha su yi noma su amfana da shi yana da alkhairi mai yawa, haka nan albarka take. Amma shi sa suka ce mabruk, malamai suka ce kuskure aka ce mabruk, babu mabruk sai dai mubarak. An gane ko? Amma in ka ce mabruk, sai sun ka ce ma a luga ma babu ma fi'ili na baraka, balle ma ka ce mabrukun alayhi. Dibacin at-tadribat al-lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif na ƙasar Libya, rahmatullahi alayhi wa rahimahullahu bil muslimin, ya kama gane wannan. Yace ni wa qarawatu ko qarawatu, al-qarawa shine al-ghadada, kauda kai, wan nashatu, da ƙoƙari da kwazo. Ana son mutum ya zama to mai kauda kai, kar ka zama to duk mutumin da ya ba magana sai ka mai da shi kuskure. In ya zama to duk ba ta halbo ma bindiga sai ka halbo bi sai wallahi ka kula sun mutu. Shedan zai ta turo ta, kuma ga matan ba su azkar, shedan nuna tare da su, sai ta ci kwalaka ta ce in ka ayi hawaye ka saka ni, kai ko sai ka saki, sai ta ce ita ba ta sani ba, kuma ba ku gane ba, aikin jinnu. An gane ko? Ba na ce dukkan su ba, amma dai waɗansu daga gane, wasu kuma akwai aikin sihiri. Almuhimmu kau da kai da kuma nishadi da ƙwazo. Mutane suna dariyarka, suna suka ka, kana ta aikinka. In ka kama aikin alkhairi, komi za ka yi, ko har da Qur'ani za ka yi, ko makaranta za ka je, duk aikin da za ka yi, ko kasuwanci za ka fara, duk abu mai albarka in za ka yi shi sai mutane sun soke ka. To kau da kai ka ci gaba da yi. In sun ka kai labari, in ba za su iya cimma ba, sai su ji maɗiyansu su biyo baya. Ni faham to aburi to wa qarawatu, kau da kai da ƙwazo, ya ce mi suftajatun. An gane ko? Ya an ce suftaja, ya ce wato asalin ta kalma ce mu'arraba, da ba larabci ba ne an kasa. An gane ko? Suna nufin amaratun ala qada'il haja, alama ce ta nasara. An gane ko? In dai kana da ƙoƙari to alama ce ta nasara da izinin Allah. Daga qaruwa ya quru al-rama, bi ma'ana zarufa wa hasuna. Babu karama sai ce ni wazarau mutane sun Kaskantar da, an gane ko? Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum, an yi qara alif can da ta'u. Alaman za'ama, cewa wanda ya ce annal ghurbata baqunta, ko ba kan ba ne? Yace ni qurbatu, damuwa ce, daga karaba yakrubu, ko ba kan ba ne? Yayi bakin ciki. Al ghurbatu shine wato bakunta, ka ta inda ba san ka ba, daga nan ka samu al gharib. To kun san mun ce duk kalmar da take farawa da gainun a larabci tana muhimmi koyo abu. To nan gurba ba ko ina ya koyo, ai ba ko an san shi, eh, halayen shi sun kabo. To kun samu wannan. Wan nuqlatu, cirata ka tai kai balaguro, muslatun ko musla, ya ce ni a
وقالوا
musla musla ai sai na eh sun ka ce uquba ce, an gane ko? Musla kuma tana nufin a cikin fiqhu a kashe mutum, sannan a ji mishi rauni ko a yi wani abu ne na wulakantar da jikin shi ko ka cancana shi. To kenan sun ka ce wannan magana su kusa da ita ba, in an ce wai ba kwanta tana sawar damuwa, ko an ce wai balaguro yana azaba ce, an gane ko? Sun ka ce kusa da wannan ba. Wa qalu, sun ka ce hiya ta'illatu man iqtana ar-radila, wai sun ka ce wanda ya yarda da balaguro ta'illa ne, cin abinci, ta'allul daga Allahu ya ulluhu na alama, ya ba shi abinci ya ci su, ko Allahu ya illuhu, ko ba haka ba ne? Sha na biyu. To suka ce ta illa sha ne na biyu, man sana'a bin radila, ga wanda ya yarda da kaskanci, radila, radila yardal, ya kaskanta shi, ko wato qani'a yaqna'u ko qana'a yaqna'u, sai aka kara alif aka ce iqtana. Yace wa radiya bil hashi, da wanda ya yarda da hashi. Asalin al hashu shine ar-radi min at-tamr, mummunan da biyu wanda ya lalace. Hashi al-ramma, Laraba suna cewa hashafa yahshifu, kuma Laraba suna cewa hashafa, sai suka ce ni yahshufu, bi ma'ana naqasa, abu ya rabu ke ko. To almuhimmu kenan kalmar tana nufin raguwa, dama ko duk abin da ya lalace ai kyawun shi ya ragu ko. Wasu ilkilati, kuma wai wanda ya balaguro za a auna mishi mummuna au kala yake ko. Yace wa idza azamta ala al-iqtirabi, idan ka daura dauran niyya, an gane ko? Azma'ta ko? Eh, azma'ta, an gane ko? Fi'ilin shi ne na zama'a yasma'u, sulasi kenan, ba azma'a yusmi'u isma'a ba, sulasi ne ke baka kana kallo, an gane ko? Zama'a yasmi'u ko zama'a yasmu'u, ana ba ana nufin asra, an gane ko? Yayi gaugawa, an gane ko? Asra. Wasam'u wasama'u, illa ka suka ce azzama'u ar-ri'latu, makarkata. Ka san wani da ya ga abin da ya so haɓa karkata ki, to daga nan aka samu kenan wato gaugawa. Yace to idan ka daura niyya al-iqtirabi kan balaguro, kaga daga guruguna, domin wanda ya balaguro ai ya faku kamar yadda rana take fakuwa. Wa anta lahu al-asa, ka shirya mishi al-asa, sanda, wal jira, da kuma burgami. Fa takhayyar rafiqal ko mus'id, to ka zabi abokin tafiya al-mus'id, dan arziki, mutum mai mutunci. Asalin fi'il shi mus'id daga as'ada yus'id, kace as'ada Allahu awqatakum bi kulli khair. Fi'il shi thulathi fa'ila li yaf'al, sa'ida yas'al, ko ba kana ba ne? Wa amma alladhina su'idu, Allahumma ij'alna min al-mutaqin fihim ya rabbal alamin. To ka zabi abokin tafiya al-mus'id, wanda yake ni mai mutunci, min qabli an tas'id ko kafin ka hau tas'ida sha nawa? Sha huɗu. An tadhhaba fil ardi mus'idan, kenan kafin kai balago ka tafi cikin kasa, domin nan sa'ada nufin kamar kai ka tafi cikin kasa, ka tunda kasa akwai tudu gare ta. Wato istinbati ne suke daga alqur'ani, id tus'iduna wa la talquna ala ahadin.
من قبل أن تصعد.
Eh, tus'ida ko? Eh, tus'ida ko? Tus'ida ne ko tas ku ji ba?
تصعد.
Eh, tus'ida kenan ka hinka hau, domin as'ada ne ai id tus'iduna Allah ya ce Allah yawa. Amma sulatin shi sa'ida yas'adu, ya hau sa'ida al-minbar, muko sa'ada al-minbar muka ci wani lokaci Allah ne shi ya ya ce to fa innal jara, lalle makwabci, qabla dar, kafin gida.
Aljar daga aljiwaru ne, asalin alif wawun ne. Qabla dari, kafin gida, shi ma alif kin shi wawun ce. Addiyar asalin ta addiwar ne, domin adduru ake cewa. To sai an zaɓi makwabci. Galibi in za ka sai gida, ka bincika ne ba kusan gidan ɗan giya ba ko gidan barayi, ka zama kanka matsala. Walmi warrafiqa, kuma ka zaɓi abokin tafiya qabla ni qabla tariq, kafin hanya, ko ba ka ba ne? Domin in ka kama hanya ba ka san wanda za ku tafiya ba, akwai matsala ko babu? Akwai. Sai ya ce khudha ilayka wasiyatan, ka riƙe ta wasiya, lam yusiha qabli ahadun, ko babu wani mutumin da ya taɓa yin wannan wasiya. Kharra'a al-ramma, mai haske, an gane ko? A kharru kenan da ana cewa wato kharra fi'ili da ke nufin rudi wani lokaci, kharra ya khurru ko kharra ya khirru, rudi, an gane ko? Amma in an ce a kharru shine mai haske, kharra kuma ita ce mace mai haske, yu a ummati ko yu da aula, ko ba haka ba ne? Ko ya tuna.
غراء فراء مسؤول
Eh, na'am, tamshi huwaila kama yamshi wahid. To gharra'a wasiya ce mai haske, hawiya wadda ta taro, hawa ya hawi ko khalasatin, wadda ta tattace daga khalu, khalasa ya khulusu, tatacce, khalasatil ma'ani, mai tataccin ma'anoni, wazubadi ko ha
والزبد.
Zubat, ko ba ka ba ne? To ni ba mun shi kallazi qablahu kenan, tataccen abu, tunda nono in an buga shi akwai zubat, tataccen nono kenan. Fi'ilin shi ala ramma zabada yasbudu ko zabada yasbidu, ala ramma, yawwa, sai su kawo shi. To in kace zabada ta'ama, ma'ana yayi ya sanya ma abinci dan zubut wannan dungucin nono ko na yawwa, ko man shanu. Gaskiya ka iya hidi a gamba gare dai a san man shanu. To mu tayi ko? To shi na da ma'anoni daban-daban ina ganin. Sannan kuma zaba da ina ganin suna iya ba da ma'anar mana ya bayar. Sai ce ni na kasuha, na tattace, na tace, tanqiha manmi man mahadha nasihata, ga wanda ya tace nasiha wa shahad yayi ƙoƙari, an gane ko? Fi'ilin shi sulasi naqaha, tunda wancan naqaha na ne, sulasin shi naqaha yanqihu da naqaha yanquhu, ko ba kana ba ne? Naqaha shay'a ma'ana ya tace shi ko? Yawwa. Sai ya ce mi an-nasiha kuma mahadha, asalin shi fi'ili na mahadha yamhidu ko mahadha yamhudu, bi ma'ana akhlasa. Yace to mi shi ko ja ijtahada, fi'ili na jahada, sai ce mi yajhadu ko jahada yajhidu, ya sha wahala ko nasaha yansahu shi ko. Fa'amal bima masaltuhu, to kai aiki da abin da ni misalta maka, ma'ana ne baka labari, ko ba haka ba ne? Amalan labibi, irin aikin nan mai hankali, akhir rashad, ma abucin shirya, hatta ya kula nasu, har sai mutane sun ce hada shiblu, wannan dan zaki ko dan kuikuyun zaki, inji malaman zauri, jami'in shi ashbal, min zakal asad, daga wannan wato menene, daga wannan zaki. Sai ce bi sun maƙala, sannan ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana ko eh qad awsaytu, tabbat na yi maka wasiya, wastaqsaitu, kuma lalle tabbat na kai makura daga kasa ya suni yayi sama ana sai da nabi diddigi da kai ƙarshe, an gane ko? Sai ce ni yawwa, fi'ilin wasa yasiri sulatin shi. Sai ce ni fa in ihtadaita, in kayi koyi, sun kace asalin shi daga alqadu ne, shine alqadu, daga nan aka samu qudwa, domin kana kiyasi kai koyi da shi. Wasu kace daga alqadi ba kenan, koyi da to asalin shi wawun ne ko yawon. Na kare bayani na kai sai ka binciki. Fawa hallaka, to ma dalla da kai. Wa in ihtadaita, in kai ta'addanci, fa ahan minka, to tir da kai gari ka saka kaji wannan ni babu ruwana lokacin da take. Wallahu khalifati alayka, Allah shi ne zai mai min bayan ka. In sun ce khalifati, ma'ana kina abin da wani ba za a samu wani bayan shi ba. Amma in an ce khalafahu, ya tafi ba zai dawo ba. Akhlafahu, abin ana iya baida mishi, domin khalafa abin da ya riga ya shuɗe ne, akhlafahu kuma ya mayar mishi shi.
Kadiba cikin Tadribatul Lughawiyya, juz'i na 4 na Sheikh Abdul Latif Ahmad Sharif, ko ce mujalladi na 4, ya ga yawan. Wa arju, an gane ko? Khalafa yakhlufu ake cewa ko? Khalafa yakhlufu, daga nan khalifa ya taso. Yace wa arju alla tukhlifa dhanni fika, ina zaton, arju ina tsammani ba za ka saba ba zato na zuwa gare ka ba, zanna ya zunnu. Fa qala lahu ibnuhu, sai da ya ce ya abati, ya kai babana, la wudi'a arshuka, ko ba ka ba ne, kada Allah ya sauke karagan mulkinka, domin arshi nufin karagan mulki, daga arsha ya arushu ko arsha ya arishu, ɗaukaka ɗaukakawa, domin gini ana ɗaukaka shi, daga nan aka sa kujerar sarki arsh. Ya ce mi wala rufi'a na'ashuka, baba ba da fatan a ɗauki makararka, abin da ake saka gawa, mana ma bai fatan ya mutu da gawa, tun da mutuwa ta zan dole. Na'ashuka, a gane ko? Daga na'asha yan'ishu shine wato rafa'a, ya ɗauki kakar da abu. Sai ce ni falaqad qulta sadadan, ka faɗi magana wanda daidai.
Sadadan.
Eh, sadadan daidai, daga fili na sadda ya sudu shi ne toshewa, to ma'ana ka toshe inda banna za ta zo. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, shine kuma wani lokaci kuma ana nufin mi in an ce sadda ya suddu toshewa, sannan kuma ana nufin mi sadda ya suddu radima, an gane ko? Wawo wa mi
وعلمت رشدا.
Wa 'allamta rashadan, ka shirya, ka sanar da ni abin shirya. Qala hal adulluka ala an tu'allimani mimma 'ullimta wa nahalta li ma lam yanhal walidun waladan, ka bani abin da wani uba bai ba dan shi ba, sai zaman to na hala yanhalu, ga sunan sun zo tare. Wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Amma wani lokaci aka ce intahala shi'r, ma'ana yayi ƙarya, ya nufuta shi zuwa gare shi, ba na shi ba ne. Intahala wala in umhilta, umhiltu, ya ce in an yi min jinkiri, fa mahilil kafirin amhilhum mahala yamhalu, shine fi'ilin shi na abin nan sulasi. La zuqta faqdaka, ka Allah ya dandana min rashin ka, an gane ko? Faqada yafqidu ko? Fala ata'addabanna, zan yi ladabtu bi adabika salihah, da dabi'o'inka da gari, an gane ko? Ana cewa salaha yaslahu babu fataha, kuma ana cewa abin nan, sannan ana cewa saluha yasluhu, kenan babu karo. Ina fata mafi ci. Eh, yana da ganin siga guda uku: salaha yaslahu, ban ce akwai salaha yasluhu ba, saluha yasluhu. Almuhim, wala aqtadiyanna, zan yi koyi bi atharika, da abubuwan da ka bari, alwadiha, hanyoyi kake da nagari waɗanda suke wadih, daga wadaha yadhihu ba da wadaha. Shi ko wancan bi atharika alramma athara ya'thuru ko athara ya'thiru, shine ka cira to abu, hatta yuqalu, har sai an ce ma ashbaha al-laylata bil bariha, kai ba makin kamanceceniyar jiya, al-laylata jiya, daren jiya kiran, bil bariha da safiyar yau. Al-layla al-rama ashbaha daga shabuha yashbuhu ko, fa huwa shabihun, an gane ko? Bil bariha, asalin bariha daga bariha yabrahu ne ko, ya tashi ya bar wuri. Wal ghaliyata, a ce ni ka yi mamakin al ghaliya. Ghaliya ita ce dai abin nan, mine ne shi sha shida ɗin ko sha sha nawa, 13 ko? Yawa, sahabatul ghadati, gisgizniya ko girgijen sahe, bimi bin ra'iha, da girgijen marici, domin wancan ghaliya sahabatun ghaliya ne, dubara ce an kai, da kuma ghadiwa ne domin daga al'udu ne. Wancan kuma ra'iha wadda ta zo kenan, raha ya abin nan, wadda ta zo da marici kenan. Shi Abu Zaidi shi an nasahi an shi annabi. Fahtazza Abu Zaidi, sai Abu Zaidi ya girgiza ko ya girgiza, hazza ko da hazza ya husu abin nan, ya husu shay'a, ya girgiza shi, li jawabihi ko ga bayani, ga jawabin da shi ba da waqta sama, sai ni yayi murmushi, ya ce wa qala basima yabsamu ne abin da shi ba shi. Wa qala, ya ce man ashbaha abahu fa ma zalam, wanda yayi koyi da baban shi bai yi ba, bai zalunci ba. In cikin alkhairi na ba amma eh kai koyi da babanka misali cikin abin da ba na alkhairi, wallahi kai zalunci.
Na'am.
Bi abi ihtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fa ma zalam.
Na'am.
Qala al-Harith ibn Hammam, Harith ibn Hammam ya ce fa ukhbirtu, sai an gaba da labari, Bani Sasana, su Banu Sasana, hina sami'u, lokacin da sun kaji hadhihi wasaya, waɗannan wasiyoyi, jam'i na wasiyya, wasaya kamar tahiyya, tahaya, alhisan, waɗanda suke masu kyau, wasiyoyi masu kyau, daga hasuna yahsunu ne. Faddaluha ala wasaya Luqman, sai suka fifita su akan wasaya Luqman. Wannan kuskure ne, an gane ko? Domin wasaya Luqman cikin Qur'ani sun kasu, amma mubalaga ce irin ta su sabo da babu. Asalin kuma Luqman ba sun ce ba larabci ne ko larabci da almuhimmu ne ko alif da abin an kara alif da kamar ghadban, an kara alif da nun daga laqima yalqamu ne. Misali asalin fi'ilin larabci laqima yalqamu, ko ba kana ba ne?
Na'am.
Eh, laqima yalqamu ana nufin wato abin nan ibtala'a ta'am, ya haɗiye shi. Amma ana cewa alqamahu alhajar, kidan ya jefa mishi dutse a cikin baki, ya sa shi ya yi shiru, askatahu kenan. Yace mi wa hafizuha, sun ka haddace waɗannan wasiyoyi kamar tuhfazu Ummul Qur'an, kamar da ake haddace Ummul Qur'ani ce Fatiha kenan. Hatta innahum, su suna ganin la yarawnaha, suna ganin waɗannan wasiyoyi al'ana a yanzu aula ko ma laqanuhu sibyan, shi abin da yafi cancantar su sanar da 'ya'yansu aula kenan. Laqanahu sibyan ko laqanuhu sibyan, an gane ko? Fi'ilin shi laqina yalqanu as-sulasi kenan, laqina yalqanu. To suna nufin fahima, an gane ko? Ya gane abu da gaggawa, shi ne laqina. Wa anfa'a lahum min nihlatil iqbal ko shi an mafi amfani na fa'a yanfa'u ko?
Yani.
Eh, al-iqyal ko?
Na'am.
Iqyal ita ce zinari al-rama, eh, kyautar zinari al-rama ita al-iqyal. Al-iqyal shi al-dhahab al-rama. Kaga mu zahabi mun kasance ko ba ka ba ne?
Na'am.
Awo, yanzu dai an kai ƙarshen mukama ta 49. To yanzu in an kai sallah, in kuna so sai a dawo a ɗan taba abin nan ta 50. In an ka ɗan taba ta zuwa 10, tunda tana yiwa tara mu samu ko awa ɗaya ko a samu kuɗin ti 40 dai a ɗan taɓa wani abu cikin ta. Ko in kuma kun gaji shi kiran a gida.
Na'am.
Ha? In yaso abin da an ka taba an dai dan rage aiki da yayi. A to nan ya kamata mu ja burki, abin da muka faɗa da wato dai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.